inda yake. Ya kai ni ofis ɗin shi, shi wannan lauyan. Muka yi magana, na gaggaya mishi dai duk yanda abubuwan suka faru. Ya ce to ba damuwa, yanzu abin da za a yi, za a je za a kama shi Ɗantani, idan aka kama shi ne ya san wanda ya ba. Na ce to ni dai buƙata na in gane in halin da yaro na yake ciki tukuna. Sai ce to ba damuwa in je, amma da sharaɗi guda ɗaya, sai na taso fa can inda nike, garin da nike, sai na taso na dawo nan wajen iyayena. Ce to bari in nemi izini a wajen mai gidana. Sai na gaya ma mai gida, na ce to ka ji fa yanzu nan shi wannan lauya ya ce zai yi man binciken yaron nan, amma sai na bar nan inda nike, saboda sakamakon idan aka kama shi wannan Ɗantani bai san abin da zai biyo baya ba. Sai shi mai gidan nawa ya ce to yanzu shi ba zai iya hanawa ba, tunda in ya ce a'a ba za ni ba, to ai yana ganin mutane sai su ce tunda ba ɗan shi ba ne, shi kuma wannan ɗa shi ne gaba ɗaya kamar shi ne ma ya haife shi, tunda shi ba shi da yara maza, shi ne ya haɗa gidan gaba ɗaya. Tunda ya aure ni shekaran mu 7, 8, ko mudu ɗaya bai taɓa ɗauka ya bani ba na abinci, mudu ɗaya bai taɓa bani ba. Shi wannan yaro shi yake man komai da komai gaba ɗaya gidan, shi ba zai iya hanawa ba. Na ce to shi kenan. Sai na kama haɗa kaya da matan yaro na.
Yi haƙuri.
Muka kama haɗa kaya. Na ce to yanzu ina zan kai kayan?
Lillahi wa inna
Na ce to idan zan aje nan to mu kulle a ɗaki. Idan kuma zan kai gari ne to sai na ce to kayan yana da yawa, ɗaki uku, yaushe zan iya kwashewa duka? Na je na nemi mota, ban samu ba. Kai. Na je na aje wani kaya a anguwa. Duka muka je muka kwakwashe kaya, muka kai anguwa muka aje. Na kira ƴan uwan nawa, mijin shi wannan Abdulkadir ɗin. Na ce ma lauya na in taso, ya ce taso, in taso, na ce, ya ce man taso. Ce to shi kenan, sai muka harhaɗa kaya muka je muka aje a anguwa. Da muka aje a anguwa, shikenan sai na kira shi Abdulkadir ɗin, sai na ce to gashi fa na gama shiri, mai gidana ya bani dama. Sai ce to ina da kuɗin mota? Sai na ce kuɗin kayan ba zan iya kwashewa ba, amma ina da daidai wanda zan kwashe, ina da kuɗin mota naira 40,000. Sai suka ce to kuɗin mota naira 50,000 ne. Na ce to shikenan, zan je mahaifiyana sai ta cikata man, a turo man mota. Sai ya turo man mota. Ina da buhun masara guda ɗaya wanda da zan tafi da shi, sai na sayar da buhun masara. Sai na bashi kuɗi naira 40,000. Da muka je muka sauka, tun ranar da na sauka mota ƙofan ɗakin mahaifiyana, gashi ƙarfi ya ƙare. Daga ranan shi wannan lauyan da shi wancan ɗin gaba ɗaya da shi wancan Malam Sani, daga nan ban taɓa, ban ƙara yin waya da su ba. In na kira su ba su ɗaukan waya, in na kira wannan baya ɗaukan waya, in kira wannan baya ɗaukan waya. Na ce a'a. To ni ya zan yi kenan? Sannan sai na ce ma to wata ranar Juma'a sai na tashi da sassafe sai na je ofis ɗin shi wannan lauyan. Sai na je na same shi ranar Juma'a. Na je na same shi sai na ce mishi kai, wannan lauya, ya sunan shi ma? Barista Yusuf. Na ce haba, ka ji tsoron Allah mana. Ka sa ni na taso, na sha wuya, ga kayana duka a barbaze, gashi na harhaɗa kaya duka na kwaso, na baro, na kashe aure na sakamakon binciken yaron nan. Amma ka kawo ni nan na ka aje ni ba, na kira ka baka ɗauki waya ba, na kira wannan, wannan bai ɗauki waya ba, ya aka yi ne? Sai ce ai in yi haƙuri, a lokacin yana da uzuri ne, yana case ɗin Bello Boɗejo, amma yanzu in yi haƙuri ranar Talata in dawo, za mu je a shigar da ƙara. Sai to shi kenan. Sai na je gida ranar Talatan, sai na je sammako na je wajen shi. Da na je sai ya ce man to yanzu ina da 20,000? Na ce eh, ina da 20,000. Ya ce to in bayar na shigar da ƙara. Na ce to. Sai na ɗauki 20,000. Akwai wani yaro na wanda nake zuwa da shi, yaron yayana, shi ma shi Aliyu, ku kun san shi ai. Shi ma ya zo makaranta ya same ni nan. Da ya zo makaranta ya same ni da wannan damuwa, shine na gaya mishi, ya ce to bari ya bi ni mu zo nan ofis ɗin shi wannan lauyan. Nan muka zo da shi. Da ni da shi Aliyu da shi wannan ɗin Barista Yusuf ɗin muka shiga motan shi.
Ya ce to za mu je nan Abbatuwa za a shigar da ƙara. Na ce to, muka zo nan Abbatuwa. Muna sauka muka samu shi wannan police ɗin ana kiran shi Ibrahim. Muna sauka sai ya ce to ga case ɗin da na bayanin da na gaya maka, don Allah ka yi haƙuri, ga wannan mata, don Allah a taimake ta, a taimaka mata, amma ka yi haƙuri. Sai ya ce to ba damuwa, nawa ne? Sai ce a 20,000 ne, don Allah ya yi haƙuri, maganan kama yaron nan, shi wancan Ɗantani ɗan bangan nan, a maganan yaron ta. Ya ce ba damuwa, mu je gida. Amma yanzu fa kada in je gida in dame shi, yau ne gobe ne, amma in je in saurare shi sai sun kira ni. Na ce to. Bayan haka sanda na zauna wata 2 ina ta saurare ban ji kira ba. Sai dai ni in kira wannan lauyan, sai ce in yi haƙuri. Sannan sai lauya ya kira ni, ce in zo, in zo da wani ko Aliyu ko ƙanina. Sai na ce to, sai na kira wannan ƙanina autan namu. Sai muka shiga mota muka zo nan da shi baristan da shi wannan ya ƙanin nawa ana kiran shi Suleiman. Muka shiga mota muka zo, sai barista ya ce to yanzu za mu je Abuja, za mu je maganan kamo Ɗantani. Sai muka ce to, muka shiga mota. Shi baristan sai ya ce da farko zan ba shi naira 300,000. Na ce kai kai kai, to ina zan fito da wannan kuɗi yanzu? Sai ce to yanzu dai abin da za a yi, in abin da na riƙe, in ina da abin da na riƙe in bashi, in buƙata ta biya sai in bashi sauran. Sai na ce to, sai na cire. Shi wannan ƙanin nawa yana da shago, sai ce bari ya ara man kuɗi naira 50,000. Sai muka ɗauki 50,000 sai muka bashi shi barista. Sai muka shiga mota muka zo nan Abbatuwa. Muka zo nan Abbatuwa sai ya ce to yanzu zai haɗa mu da folisawa wanda za mu je a kama Ɗantani don a gane halin da yaro, inda aka kai yaro. Sai na ce to, sai ya kira shi wannan Ibrahim ɗin, shi da lauyan da Ibrahim ɗin da ni da ƙanin nawa. Sai lauyan ya ce to gashi sai mu yi magana. Na ce to wane magana ne za a yi? Sai shi Ibrahim ɗin sai ce sai na ba da kuɗi naira miliyan 1. Na ce a'a, to ni ina zan fito wannan barista fa ka san halin da nake ciki, kuma na gaya maka komai ba abin da baka sani ba. Ina zan nemo wannan kuɗi ni kuma yanzu? Sai ce a'a, ai ya faɗa ne dai shi ma ya san ai ba hakan za a biya ba. Na ce to wani kuɗin ne za a ƙara biya? Sai ya ce a dole ai sai na ba su kuɗin mai. Ce to sai ƙanina ya ce to yanzu me nake da shi yanzu wanda zan sayar in samu wannan kuɗi? Na ce ba ni da shi, amma ina da akuyoyi guda biyu, su kenan na rage. Sai ce to shi zai ara man kuɗi in sai da wannan akuyoyi. Ya ara man kuɗi naira 300,000 in sai da akuyoyi na in harhaɗa kuɗi mu ba su dai. Muka shirya da su, sai na ba su kuɗi naira 500,000. Sai na ce a'a zan ba su dai 400. Nan dai muka shirya da shi lauyan da shi wannan Ibrahim ɗin, muka shirya za mu ba su naira 400,000. Ce to ya yadda. Muka je gida muka harhaɗa kuɗi da ni da ƙanina. Muka harhaɗa kuɗi, sai ya ce to yanzu abin da za a yi. Muka kira shi sai muka ce to ga kuɗi mun haɗa. Sai ya ce to a turo mashi kuɗin. Sai lauya ya ce a tura masu kuɗin. Da na ce to, sai ƙanina ya tura masu kuɗin. Sai ya tura kuɗi, sai ya ce to in saurare su daga gobe zuwa jibi za su kira ni, za mu je a kama shi wannan ɗan banga. Ce to, muka jira shi kwana ɗaya na biyu, sannan suka kira ni suka ce maza maza in shiga mota in je Jere, in je in zauna in jira su, suna nan zuwa. Na ce to, na tashi da sassafe na shiga mota. Na je na zauna a Jere. Na jira su, suka gaya min inda zan na je in zauna. Na je nan na wuni ina zaune tun ƙarfe 10 har ƙarfe 6. In na kira wayan su ba sa ɗaga waya, in na kira waya ba sa ɗaga waya, in na kira lauya, lauya wayan baya shiga. Na wuni sai na kira yaron, wannan yaron nawa Aliyu, na ce to ni fa har yanzu gashi ban ga kowa ba, in na kira su ba sa ɗaga waya. Ya ce bari ya kira lauya. Ya kira lauyan, sai lauya ya ce ai bari ya neme su. Zuwa an jima kaɗan sai lauya ya kira ni ya ce ai motar su ne ya lalace, in yi haƙuri ko in dawo ko kuma in samu inda zan kwana. Ce to muna da motar kaina ne. Sai na je, dama ana sallan mangariba. Na je wajen masallaci nan kusa da hanya. Na je na kwanta a harabar masallaci nan, na kwana a masallacin nan. Gari ya waye da sassafe na yi ta kira, na yi ta kira, su ɗaga waya ba. Sai na kira Aliyu ya ce in yi haƙuri ba sa ɗaga waya da sassafe. Ce to na zauna cikin ƙarfe 8 sai suka kira ni. Suka ce ga su nan sun taso. Ai jiya sun taso mota ya lalace, in yi haƙuri. Na ce to shi kenan. Na haƙura. Suka zo suka karya a Jeren. Suka ce to yanzu sai mun je wajen area command. Na ce mu je.
Suka sa ni a mota, na shiga mota, muka je wajen area command. Muka je sai suka ce to tun da ni na shiga in je in ɓoye wajen wata mota. Su za su shiga. Da na je sai na tsaya ta bayan mota. Suka kira area command. Ya ba shi wannan takardun da suka zo da shi. Ya duba, ya duba, ya dudduba. Sai ya ce to, ya ɗaga waya, ina kallon shi ya ɗaga waya sai ya kira shi Ɗantani ɗin. Ya kira Ɗantani, nan da nan Ɗantani ya zo. Sai ya ba shi wannan takardan ya karanta. Ce to ya ka ji wannan case ɗin da aka kawo, ka san da shi? Sai ya ce eh, ya sani. Ka san da wannan case ɗin haka aka yi? Ya ce eh, haka aka yi. Sai suka ce to, sai area command ya ba da dama a taho da shi. Sai muka shiga mota da ni, sai polisawa suka ce in taso. Na taso muka shiga mota da ni da Ɗantani ɗin da su sauran waɗannan polisawa, dama uku ne muka je da su. Muna tafiya dai suna masu tambayoyi, muna tafiya yana masu tambayoyi, suka ce to, ka san wannan matan? Ya ce ya sani. Dalilin ya ka santa? Ya ce akan maganan yaronta. Kai ka kama yaronta? Ya ce eh. Kai ne komanda? Eh. Kai ne haka aka yi komanda? Kaman da gaske. Ya yi shiru, ya ce to yanzu ina yaronta? Ya ce yaronta yana hannun soja, Soja Gamba. Ya ce to ka taɓa ɗaukan ta ta je ta ga yaronta? Ya ce a'a. To kai haka ne doka ya ce aka yi? Suna dai masu tambayoyi haka. Ce to muka je nan, muka zo nan wajen abin nan, abbatuwa, muka sauka. Shikenan sai shi wannan manyan suka tambaye shi, suka ce to ka san wannan matan? Ya ce eh, ya sani. Ni ban san sunan manyan ma'aikatan wurin ba. Suka tambaye shi, ya ce ya sani. Ya ce to ina yaronta? Ya ce yaronta yana hannun soja, Soja Gamba. Ya ce to dalilin me ka karɓa mata kuɗi baka biya, baka kawo mata yaro ba? Ya yi shiru, ya ce to ya yi kuskure. To yanzu dawa dawa suka je suka kama yaron? Ya ce shi ma ya tura yaran shi ne. Ya ce to ai sai an nemo yaran. Ya ce in je gida sai an nemo yara. Na ce to, na je gida. Aka yi kwana ɗaya, na biyu sai suka sake kira na. Lauya sai ya kira ni, ce ai fa mutanen nan fa sai na ƙara masu kuɗi kun aje a kamo wa'yancan. Na ce to kuɗi kuma? Ya ce eh, ai sai na ba da 150,000. Na ce to ni yanzu kan bani da abin da zan sayar in nemi kuɗi 150,000, ga wannan ma ban biya ba. Sai wannan Aliyu sai ya ce a'a, yanzu abin da za a yi, zai yi magana da shi Ibrahim ɗin da shi lauyan. Su taimaka mana dai su rage wannan kuɗi, su duba wahalhalun da na sha. Shikenan sai lauya sai ya ce in je in nemo kuɗi naira 100,000 in kawo. Na ce to, sai ƙanina ya bani naira 50,000. Sai wannan Aliyu shi ma yana cikin makarantar, sai ya ce bari ya ara man shi ma cikin kuɗin makarantar shi, tunda abin da cikin kuɗin makarantar shi baban shi ya turo mashi kuɗi, bari ya bani 50,000. Sai ya bani naira 50,000. Sai na haɗa kuɗi 100,000, sai na shiga mota. Na kira lauya sai ya ce to, ya ce zan tura masu ne? Sai ya ce a'a, in shiga mota in kawo mashi. Kenan sai na shiga mota da sassafe na je ofis ɗin shi. Na je na same shi, na cire kuɗi na bashi, ya ƙirga 100,000, sai ce to gashi, ya ba wata ma'aikaciyar nasu. Sai ya bata, ya ce ya je ita ta je ta tura ma Ibrahim. To ta je ta dawo, sai ta je ta ce ai ta tura kuɗi. Sai ce to shikenan, ni ma sai na bashi wani abu. To na cire ko dubu, ni na fara mantuwa ma, ko 10,000 ne na cire na bashi. Sai ce to in je gida sai gobe za mu sake dawowa. Na ce to muka je, na je gida. Na kira Ibrahim na ce maganan kuɗin nan da ka ce sai na cika ta maka. Ka ga kuɗi? Ya ce eh, ya ga kuɗi naira 100,000. Na ce to abin da Allah ya hore man kenan yanzu, ka yi haƙuri, gaskiya ba ni da kuɗi yanzu, ka ce 150,000, 150,000 bai samu. Ya ce ba damuwa, in yi haƙuri gobe za a nemo wa'ancan ɗin. Na ce to. Aka yi kwana ɗaya biyu kuma sai ya kira ni ya ce to mu zo, ai an kamo su. Na ce to, na shiga mota da ni da lauya na da ƙani da wannan ƙani wannan yaron nawa Aliyu, muka shiga mota muka zo nan Abbatuwa. Sai aka kawo wa'annan yaran, suka ce cikin wa'annan wane ne ya zo gidanku? Na ce da wannan da wannan da wannan. Wannan ma shine ya jawo yaro na cikin ɗaki ya buga mashi ankwa. Wannan kuma shine ya karɓi kuɗin yaro na da wayoyin mai gida, da wayan mai gidana da wayan yaro na duka yana hannunsu. Kuma na yi na yi su bani ma ko da zan samu ma wani ya kira ko cikin inda yaro na yake, ba su bani waya ko guda ɗaya ba. Waɗannan ne guda biyar. Suka ce to yanzu ku ya aka yi? Sai suka ce tabbas su ne suka zo, su ma ai Ɗantani ya sa su, ga kuma Ɗantani a zaune.
Sai suka ce to ai yanzu su ba su da laifi. Sai wa'annan su Ibrahim ɗin sai suka ce to yanzu tun da haka ne su za su a kai su ina za a hukunta su akan an tura su sun je sun kama yaron da ba shi da lafiya. Shikenan sai aka ce min to ni yanzu in yi haƙuri. Shi wannan Ɗantani shine za a nemi yaro a hannuna, a hannun shi. Kai Ɗantani, ina yaron ta? Sai ya ce ai yaro na yana hannun soja Gamba. Amma yanzu ga lamban wayan shi, ga hoton shi, ga sunan shi. Sai suka shi wannan Ɗantani sai ya ba ma Ibrahim, wai shi a kira soja, yaro na yana hannun shi. Yayi yayi shi ma a bashi yaron, sojan ya hana. Ina dai zaune sai suka karɓa shi ɗan shi wannan Ibrahim ɗin yayi ta kira, ko ya kira ko bai kira ba ni dai ban sani ba. Shikenan sai suka ce man to mu je gida sai an neme mu. Muka je gida shiru shiru, na ga shiru ba a neme mu ba. Na nemi wannan Ɗantani, ai wannan Ibrahim ɗin. Na kira shi sai ya ce ai ni na shika wani fitina, don Allah. Suna kan aikinsu, ni na dame su. Na ce to shikenan yayi haƙuri. In yi haƙuri za a neme ni. Na ce to. Na kira lauya, lauya ya ce in yi haƙuri za a neme ni. Na ce to. Daga shiru shiru kai ran nan sai suka sake kira na. Suka ce maza maza in zo. Muka zo. Muna sauka ofis ɗin sai suka ce a ai ma waɗanda kuke kes da su ma ba su zo ba. Ba su zo ba ai sai ku koma gida sai an neme ku. Muka ce to. Sai da za mu fita sai shi Ibrahim ɗin ya ce sai na nemo mai gidana. Na ce to zai zo? Na ce zai zo. Sai na kira shi, suka ce ana son ganin shi ranar Monday. Sai na kira shi na ce mata kaji kaji fa, ya ce to ba damuwa, ga ba shi da kuɗi. Sai ƙanina ya tura mishi kuɗin mota ₦10,000 ya zo. Tabbatar da bayani yadda na faɗa haka ya tabbatar da bayani a gaban shi aka ɗauki yarona. Kuma ga halin da suka bubbuga yarona a gaban shi. Suka ce to shikenan ya je gida sai an sake neman shi. Shikenan aka yi kwana biyu uku kuma suka sake neman shi. Ya sake zuwa. Shi ma ya ba da bayanin dai da ya faɗa shi hakan ɗin ne. Aka ce to yanzu ya je gida sai an sake neman shi. Ya ce to shikenan. Ana nan da haka, ana nan a haka suka riƙe shi wata 2. Ran nan sai suka sake shi. Da suka sake shi ni ban sani ba. Shi lauya na sai na kira shi mai gidana, dama garin su ɗaya, sai ya ce a'a. Sai ya kira ni ya ce wai ya aka yi na mun yi sallan Juma'a da Ɗantani. Kes ɗin an gama ne? Sai na ce a'a ba a gama ba. Ya Ɗantani, a Ɗantani yana hannu. Sai ya ce a'a, Ɗantani mun yi sallan Juma'a da shi. An gane halin da yaro inda yake? Sai na ce a'a ban sani ba. Sai na kira lauya. Na ce na ji wai an saki Ɗantani. Sai ya ce a'a shi ma bai sani ba. Sai na kira Ibrahim ɗin, shi police ɗin, sai na ce ya na ji labari an saki Ɗantani. Kun gane inda yaron nawa yake ne? Sai ya ce a'a. To za a kama riƙe shi ne? Shi ma a tauye mashi hakkin shi, za a kama riƙe shi? Na ce a'a. Za a shiga alhakin shi? Na ce to shi wancan kare ne ko kare ne ba shi ba rai yake da shi ba? Yaya haka? Kenan sai na shiga mota, gari ya waye sai na zo wajen lauya. Na ce to lauya na ji an sake shi kuma na kira wannan Ibrahim ya ce wai aya to za a shiga alhakin shi ne, to ni ban gane ba fa. Sai ce a'a ai shi ma bai sani ba. Ai ba zai yiwu ba, wannan maganan banza ne, ai ba zai yiwu haka ba. Na ce to shikenan in yi haƙuri in dawo ranar Lahadi. Sai na je na wuni ranar Lahadi, muka wuni da ni da Aliyu tun da sassafe muna jiran lauya ba mu gan shi ba.
Mama, Lokacin da kika kawo ƙorafin nan akwai sanda bincike ya kai mu ga har babanmu ya sa aka haɗa ki da hukumomin sojoji da suke Kaduna. Aka je aka yi bincike akan shi wannan sojan da Ɗantani. Ɗantani ko?
Ɗantani.
Ya ce ya ba ma ɗanki.
Ya ce ya ba ma Ɗantani.
Sojan kuma ya zo ya wanke kanshi cewa shi Ɗantani bai ba shi ɗa ba kuma bai ma san da maganar ba ko?
Haka ya ce. Haka ya ce.
Sannan kuma ya ce a kira Ɗantani, Ɗantani ya zo ya zauna ya faɗa mai yanda ya yi ya ba shi ɗa.
Yawwa.
Ɗantani ya zo?
Bai zo ba.
Kun ga kenan bai ba shi ba. Haka ne?
Bai zo ba. Ni dai ban gan shi ba.
Tun da gashi an kira sojan da ka ce ka kama ɗan mama ka bada ka ƙi zuwa. Ma'ana ya bada kenan? Mama, yanzu kwana nawa da faruwar wannan abu?
Shekara 2 kenan da wata 3.
Shekara 2 da wata 3.
Wata 20 da nawa.
Daga sanda kika fara zuwa nan zuwa yanzu a wurin wa kike a nan Abuja?
Nan? Nan?
A nan Abuja, eh.
A nan Abuja?
Eh.
Wallahi nan bakin titi nike kwana wajen wancan mata mahaukaciyar nan. Nan nike kwana. Wata na 6 a bakin titin nan.
Kina kwana?
Ina kwana.
A bakin titi?
A bakin titi nike kwana. Kowa ya san ni nan bakin titi.
Dan Allah, dan Allah, idan kana tare da mahaifiyarka lafiya, in kana tare da mahaifiyarka lafiya, ka gode ma Allah, kuma ka kira ta ka gode mata. Kun dai ga yadda suke yi idan ba su tare da mu. To kai ka auna ka gani, kai ma fa idan mahaifiyarka wani abu ya faru da kai, haka take ji, haka za ta yi. A bakin titi ka take kwana. Ba kowane ɗa ba ne ma mahaifiyar shi za ta shiga irin wannan halin yayi tsawon wannan lokacin yana kwana a kan titi. Wannan fa wani ilimi ne ya kamata al'umma su ƙaru a kai. Kai da mahaifiyarka take raye kana ji na, ke da mahaifiyarki take raye kina ji na. Akwai wanda ma yanzu yana nan gaba yake da mahaifiyar shi. Akwai wacce tana nan gaba take da mahaifiyarta. Wannan wani ilimi ne da ya kamata mu ƙaru da shi. Uwa ce, komi ruwa, komai iska, a waje take. Anty Maryam, bismillah. Ci gaba, mama.
Shikenan, to da suka bani wannan sai suka kira ni. Na zo sai suka ce min ai ga shi, ga lamban wayan soja, ga sunan shi, ga hoton shi, ni in je in ci gaba da neman soja. Na ce to ni ya zan yi in gane inda soja yake? Kuma ku ne manya, ku ne hukumomi, ba ku gane inda soja yake ba sai ni. To ni ina zan shiga in gane inda soja yake?
Na'am.
Shikenan sai na dawo sai na ce to yanzu ina za ni? Shikenan sai na ce zan koma can Kagarko inda aka ce yaro na yana nan hannunsu. Zan je ko wajen sojojin ma, in ma za su halbe ni su halbe ni. Sai na shiga motan wani. Na shiga na biya 2000, na ce ya kai ni Kagarko. Ina cikin motan sai na ji labarin wannan gidan. Wata mata ta kawo kuka, wani matan soja an kama mijinta. Tana ta ba da labari, tana ta ba da labari, tana kuka. Sai direban, sai na kama kuka. Sai direba ya gani ya ce, "A'a, mama, ya aka yi kina kuka? Ba lafiya ne?" Sai na ce, "A'a, lafiya na lau, damuwa wani labari ne na ji irin kalan damuwa na." Sai na ce, "Wai wani wasan fim ne wannan?" Sai ya ce, "A'a, ba wasa ba ne, wani gida ne nan da aka buɗe. Gaskiya ne." Sai na ce, "To ni ma fa damuwa na kenan, kaga motar nan da na shiga zan je neman yaro na ne." Sai ya ce, "A ina?" Sai na ce, "A Kagarko." Na ba shi labari, sai ya tsaya ya kashe mota. Ya ce, "Tsaya. Kina da waya?" Sai na ce, "Eh." Na ce, "Bari in rubuta maki lamba na. In kika je gida kar ki je, kar ki ƙara zuwan kowane ofis, ni zan maki hanya." Sai na ce, "A'a, ka kwatanta mani wannan gida sai na gane inda wannan gida yake." Sai ya ce to in ba shi lamban waya. Sai na ba shi lamban waya. Sai ya rubuta man sunan wannan garin. Ban taɓa sanin wannan gari ba ni. Tun da nike ban taɓa sani ko a mafarki, ban taɓa yin mafarkin zan zo nan cikin Abuja nan.
Cikin Abuja kenan.
Eh, shikenan sai ya rubuta mani sunan wannan garin in je. Sai na ce to, na dawo gida sai mahaifiyana na ce a'a, ta ce ya aka yi, lafiya? Sai na ce wallahi na fasa tafiya, na ji ni wani gida ne da ake magana. Wallahi na ji wannan labari kuma sai in Allah ya yarda sai na je wannan gidan. Sai ta ce mani ya za ki yi ki gane? Na ce Allah zai ganar da ni duk inda wannan gida yake sai na gane in Allah ya yarda. Sai ta ce to Allah ya yarda, ki taya ni addu'a. Sai ta ce mani in Allah ya yarda, kuma tana taya ni addu'a. Ana nan, ana nan dai ina ta bibiyan ina ne wani gari, in na shiga mota, in motan ina zan shiga. Da haka da haka har na gane wannan wuri. Na kawo kukana nan, Anty Maryam. Shekara na 1 kenan, wata na 13 nan. Kuma ba na zuwa ko ina in Allah ya yarda, yanda ake share ma mutane kuka ana biya musu buƙatunsu, ni ma haka in Allah ya yarda. Ba zan je ko ina ba, ba inda za ni, nan zan tsaya. Kuma in Allah ya yarda sai Allah ya biya mani buƙatana kuma ƙwato mani haƙƙi.
Amin summa mu tafa ma mama. Mama, lokacin da kika kawo kukanki nan, da kika bayyana ma duniya gabaki ɗaya suka ji, da ina da ina babanmu ya sa aka kai ki domin a bi miki haƙƙinki?
Eh to, akwai inda muka je nan, ni dai wannan barista Pamela ta rubuta man takarda da sunan wurin da za ni. Wajen 'yan shugaban sojoji, ni ban san sunan wannan wurin ba. To ta rubuta mani ta ce in je in zan gane.
Sai na kira ɗan Hajiya na ce to ni yanzu motan ina zan shiga? Sai ɗan Hajiya ce min wannan lamban shine za ki kira, ki kira shi zai amsa. Na ce in na kira zai ɗauka? Ya ce eh. Na ce to washe gari ban ma bai kwana ba ma sai na je waje, na je na kira shi, da na kira shi na ce kaji kaji inda aka turo ni. Sai ya ce to gobe in Allah ya yarda gobe da safe ƙarfe 10 in shiga mota. Na ce motan ina zan shiga? Sai ya ce in kika je wajen motan ki haɗa ni da shi. Na ce to gari ya waye ƙarfe 10, ƙarfe 9 ne dai na tashi nan, na je na shiga mota. Na gaya ma direban, na bashi wannan lamban, wannan sunan garin, wannan garin da za ni. Yan na bashi sai ya ce eh ya san wurin. Sai muka je Area 1 na sauka. Ya tsallakar da ni ya je ya sa ni a cikin wata mota. Ce to in na je in sauka wuri kaza. Da na je kuma nan na sauka na kira shi, shi ma ya ce min in zo in je wajen waɗansu sojoji nan in je in suka hana ni in kira shi. Na ce to da na je na yi sallama suka ce a'a ba zan shiga ba. Na ce a'a ga shi an ce in kira ku ne. Sai suka karɓi waya suka yi magana da shi. Sai suka ce to in wuce. Suka bani dama na wuce. Na je waccan gate ɗin ma haka aka yi. Suka bani dama na wuce, na je na zauna. Ya ce ya kira ni, ya ce na iso? Na ce eh na iso. Ce to in jira shi. Na ce to na zauna dai har nan wajen ƙarfe 4 ina zaune ina jiran shi. Da ya gama aiki ya zo ya saurare ni. Na mashi bayani duk dai na mayar mashi yanda abin ya faru. Ya ce to in Allah ya yarda kuma za a bi na kuma sai an gane inda yaro yake. Ce to shikenan in je gida za a neme ni. Na ce to shikenan. Da na je gida kwana na 6 da zuwa gida. Sannan sai wani soja ya kira ni a Kaduna. Ce ke ne Hadiza? Na ce eh. Ke ne Hadiza Hari wanda aka ɗaukan miki yaro? Na ce eh. Ce to ana buƙatan ganin ki. Na ce a ina? Ya ce min a Kaduna. A Kaduna a ina zan sauka? Ya ce a ki bari sai ranan nan da kuma ya kira ni ranan Talata ne. Ya ce ki bari in ranan ya zo zan ki kira wannan lamban. Ki yi ta kira har za ki sami inda na kira ki. Na ce to shikenan. Ranan Monday na kira shi ya ce to eh in taso in shiga mota in na je in sauka Kawo. Ce to ce ban shiga can ba sanda na dawo nan ban tafi ba, ko da na ji kiran ban tafi can ba sai na dawo nan.
Na'am.
Don in sanar maku ko da sanin ku. Sai na zo na gaya ma ɗan Hajiya.
Hakan ya yi daidai.
Ya ce eh lalle bari ya yi bincike kila da sanin mu. Shikenan aka yi bincike dai aka ce eh aka tabbatar da sanin ku nan. Shikenan na tafi. Lokacin da na bar nan ƙarfe 5 na bar nan. Na je na sauka Kawo misalin 11 da wani abu, tunda na samu go-slow a nan wajen Zuba. Na je na sauka na kwana a wajen masallacin Kawo. Gari ya waye na kira shi bai ɗaga waya ba, na sake kiran shi bai ɗaga waya ba. Zuwa can anjima sai ya ga kira na ya ɗaga. Ya ce in yi haƙuri na kira shi da sassafe. Na ce to ba komai, yanzu ga ni a Kawo nan na kwana. Ina zan bi? Sai ya ce a in bi nan ƙarƙashin gada. Ya kwatanta man dai har na je ofis ɗin shi.
Na'am.
Duk inda na je dai idan sojoji suka hana ni shiga sai in miƙa lamban waya sai a kira shi, shi wannan ɗin sai su bar ni in wuce har suka kai ni wajen shi. Shi ma nan na zauna har ƙarfe 4 a wajen shi, shi ma ya gama aikin da yake yi ya saurare ni. Ce to yanzu su sun kira shi wannan Ɗantani da ya ce ya ba soja, sun kira sojan. Amma shi soja ya ce ba a ba shi yaro ba, amma ya san Ɗantani, ya san kuma lokacin da aka kama yaron nawa. Ya san Ɗantani, ya san kuma lokacin da aka kama wannan yaron, amma shi Ɗantani bai ba shi yaro ba. A nemi yaro hannun Ɗantani. In dawo in gaya masu ɗan Hajiya. Na ce to shikenan. Da na zo na gaya ma ɗan Hajiya. Sai ce to yanzu za su sake nema na, su wa'yancan kenan.
Na can Kaduna kenan.
Eh.
Na'am.
Na yi kwana na 2 a nan